Professor Sheikh Isa Ali Pantami, wanda aka fi saninsa da Sheikh Pantami ko Malam Pantami, malami ne mai da'awa na addinin Musulunci. An haife shi a ranar 20 ga watan Oktoba, shekara ta 1972 miladiya a unguwar Pantami da ke ƙwaryar jihar Gombe, wato arewa maso gabashin Najeriya. Shehin malamin ya ce ya fara karatun addini ne a wajen mahaifi da mahaifiyarsa. Ya ce ya halarci makarantar firamare ta Pantami, daga nan sai ya zarce ƙaramar sakandaren horas da fasahohi ta Gombe, sai kuma babban sakandaren kimiyya ta Gombe. Ya kuma karanta fannin fasahar zamani wato computer science a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. A jami'ar ne kuma ya samu digirinsa na biyu a dai fannin fasahar zamanin. Sannan ya karanta fannin gudanar da fasaha wato MBA Technology Management. Daga nan ya je Birtaniya inda ya samu digirinsa na uku a fannin fasahar zamani wato PhD Computer Information System. A shekarar 2019 mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa shi a matsayin ministan sadarwa na Najeriya. A baya ya riƙe muƙamin darakta janar na hukumar kula da hanyoyin sadarwa na zamani wato NITDA. Haka a ranar 6 ga watan Satumba shekara ta 2021 Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya zama farfesa ta ɓangaren tsaron yanar gizo wato cyber security. Malamin ya ce daga cikin malaman da ya yi karatun addini a wajensa har da Sheikh Malam Abba Aji da ke Maiduguri da Sheikh Sayyid Attawi, shugaban jami'ar Azhar da ke Misra, da limamin harami Sheikh Abdulrahman Sudais. Ya kuma ce ya yi karatu a wajen malaman addini na ciki da wajen Najeriya masu ɗimbin yawa. Sheikh Pantami ya ce karatun boko da ya haɗa da na addini ya taimake shi matuƙa wajen ƙara fahimtar addini, saboda a cewarsa a lokuta da dama idan binciken kimiyya ya gano wani sabon abu, to sai ya ga cewa Alƙur'ani ya yi magana akan wannan abun fiye da shekaru 1000 da suka gabata. Hakika wannan abu ya ƙara min fahimtar addini, in ji Sheikh Pantami. A jami'ar tarayya ta jihar Owerri, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya zama ministan sadarwa tun bayan sake babban zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2019 bayan da Muhammadu Buhari ya yi nasara. Saboda shugaban ƙasa ya ga ƙwarewarsa a lokacin da yake riƙe da hukumar kula da hanyoyin sadarwa wato NITDA, sai aka bashi ministan sadarwa. Babban malamin na sunna Sheikh Isa Ali Pantami ya ce fannin ilimin da ya fi sha'awarsa shine ilimin Alƙur'ani, amma hakan bai hana shi sha'awar fannin ilimin hadisai ba. Shehin malamin ya ce a lokacin da yake matashi da lokacin ƙuruciyarsa ya yi wasan ƙwallon ƙafa sosai saboda yadda yake da sha'awa a ɓangaren. Ya kuma ce a lokacin da yake buga ƙwallo ana ji da shi sosai a cikin fili, domin kuwa har kofi ya taɓa ɗauka lokacin da yake makarantar firamare. Malamin addinin, wanda shine tsohon ministan sadarwa na Najeriya, ya ce abincin da ya fi sha'awa shine tuwo da miyan kuka da ɗan wake. A ɓangaren nama kuma, Sheikh Pantami ya ce ya fi sha'awar naman zabuwa da na kaza da kuma kifi. Tsohon ministan ya ce surar da ya fi son karantawa ita ce Suratul Ikhlas, in dai ta ɓangaren lada ne da sanin girman Allah. In kuma a ɓangaren sanin darasa da gwagwarmayar rayuwa ne, to ya fi son karanta Suratul Yusuf. Duka duka abin da zan iya kawo muku kenan daga tarihin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Ku dai kawai ku kasance tare da wannan channel ɗin mai suna Abba Hassan Entertainment Studio domin tarbar bidiyoyinmu na musamman.